Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
29 ne sabbin hare-haren Isra'ila a Gaza ya hallaka a wannan rana ta Asabar, adadin da ke zama mafi girma tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Sabbin hare-haren na zuwa ne kwana guda bayan da Isra'ila ta zargi Hamas da saba ka'idojin tsagaita buɗe wutan da aka cimma. Har ila yau, jerin hare-haren sun zo ne gabanin cikar ranar da Isra'ila ta yi alkawarin buɗe mashigar Rafa da ke kan iyakar yankin da Masar, wani muhimmin mataki a yarjejeniyar da aka cimma a bara a matsayin hanyar kawo ƙarshen yaƙin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa sama da Falasɗinawa 500 ne hare-haren Isra'ila suka hallaka tun bayan fara amfani da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a ranar 10 ga watan Oktoban shekarar 2025. Babban hafsan sojin ƙasar Iran Amir Hatami ya bayyana cewa kawar da fasahar nukiliyar ƙasarsa abu ne da ba zai yiwu ba. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ruwaito Hatami na cewar ba za a iya kawar da kimiyya da fasahar nukiliyar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, ko da kuwa masana kimiyya da al'ummar wannan ƙasa duk an kashe su sun yi shahada. Janar Hatami ya ce idan suka yi kuskuren kai musu hari, to kuwa ba shakka za su ɗauki fansar da za ta jefa su a cikin haɗari da ma tsaron yankin baki ɗayansa. Ya ƙarar cewa dakarun Iran na a cikin shirin kota kwana. Wannan gargaɗi ɗaya na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana sa ran Iran za ta nemi yarjejeniya don kaucewa hare-haren Amurka. A baya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewar Tehran a shirye take don tattaunawa akan shirinta na nukiliya, amma makamai masu linzami da tsaronta ba za su taɓa neman shawara a kai ba. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Fadar mulki ta Kremlin ta tabbatar da cewa shugaba Donald Trump ya buƙaci shugaba Vladimir Putin da ya dakatar da har-haren da yake kaiwa a birane da garuruwan Ukraine na tsawon mako guda. Sai dai Kremlin ta ce duk da Rasha ta amince da wannan buƙata, amma za ta dakatar da kai hare-harenta ta sama a Kiev har zuwa ranar 1 ga watan Fabrairu ne kawai. Tun da farko shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine za ta daina kai hare-harenta ne a Rasha idan Rashan ta dakatar da kai hare-harenta a kan kayayyakin makamashin Ukraine. Zelensky ya ce shawarar tsagaita buɗe wutan ta fito ne daga Washington. Kazalika shugaban na Ukraine ya kuma ce masu shiga tsakani sun gaza cimma matsaya akan iko da yankin Donetsk da ke gabashin Ukraine, wanda Rasha ke neman Ukraine ɗin ta miƙa yankin gare ta, wanda tuni mafi akasarin yankin ke zama ƙarƙashin ikon Rasha. Ya ce ana sa ran ci gaba da tattaunawa a tsakanin tawagogin Rasha da Ukraine da na Amurka da ma masu shiga tsakani a ranar Lahadi a birnin Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ko da yake komai shirin na iya canzawa. Shugaban rikon kwaryar ƙasar Venezuela Delcy Rodriguez ta buƙaci a samar da sabon tsari na shari'a da zai ba da damar yin afuwa ga ɗaruruwan fursunonin siyasa a ƙasar. Ko da yake gwamnatin ta wucin gadi ta Venezuela ba ta fayyace ƙa'idojin da za a yi amfani da su domin tantance waɗanda suka cancanci wannan afuwar ba. Sai dai Rodriguez ta ce za a fara duba waɗanda ake tsare da su tun daga shekarar 1999, amma za a cire masu manyan laifukan da suka hada da na kisan kai, mummunan cin zarafi ɗan adam da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. 'Yan adawar da Amurka ke marawa baya a Venezuela sun daɗe suna neman a sako shugabannin siyasa da dama. Ƙungiyar kare haƙƙin fursunoni ta ƙasar Venezuela Faro Panel ta yi kiyasin cewa mutane 711 ne ake tsare da su saboda ayyukansu na siyasa. To masu sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya.
Na da muhimmin matsayi a fannin tattalin arziki a yankin tsakiyar Afirka, ba wai kawai don faɗin ƙasarta da masana'antunta ba, amma dai har da gaɓan teku mai tsawon kilomita 400 da tamara. Wannan ne ya bata damar samun tashoshin jiragen ruwa na Duwala da kuma tashar ruwan Kribi.
Da ke zama manyan hanyoyin shigo da kayayyaki ga ƙasashen Chad da Jamhuriyar Afirka da Tsakiya. Amma me maƙotan Kamaru suka tanada don rage dogaro a kanta a fannin ciniki da masana'antu? Abin da wannan shiri da ya saba duba fannin tattalin arziki da masana'antu zai duba kenan, tare da ni Muhammad Awal Balarabe.
Sana'a ciniki ne.
Na ɗaukar tashar jirgin ruwan Duwala har ma dai da jirgin ruwan Kribi a matsayin cibiyar raya tattalin arzikin Kamaru da ma dai sauran ƙasashe na wannan yanki. Hatsali ma dai, tashoshin jiragen ruwan na bawa Kamaru damar yin tasirin gaske a fannin tattalin arziki na ƙasashe da ba su da gaɓar ruwa kamar Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Sannan tana ba da damar yin mu'amala da makotaka na ƙasashe da ke bakin teku kamar Gabon da Equatorial Guinea. Saboda haka ne hanyar mota da ke haɗe Duwala na Kamaru zuwa Jamena ke da mahimmanci ga ƙasar Chadi, saboda wannan ƙasa ba ta da gaɓar ruwa. Mafi yawan kayayyakin da Chadi ke amfani da su, har ma dai da kayan aiki na masana'antu, na bi ne ta tashar ruwan Duwala. Sannan kuma Chadi na amfani da tashar ruwan Kribi da ke kudancin Kamaru wajen jigilar ɗanyen mai zuwa ƙasashen duniya. Wannan matsayi dai na baiwa Kamaru damar samun an gizo a fannin diflomasiyya da tattalin arziki a yankin tsakiyar Afirka, in ji mai bincike Remadi Hoinati na ƙasar Chadi.
Je pense qu'il y va de l'intérêt aussi bien des nations qui dépendent du Cameroun pour ses exportations.
Ina ganin cewar wannan yana da amfani ga ƙasashen biyu da suka dogara da Kamaru wajen fitar da kayayyaki da kuma Kamarun ita kanta a matsayin ƙasa. Wannan jigilar kayayyaki kuma yana ba Kamaru damar cin gajiyar manyan kuɗaɗen shiga. A farkon sauyin gwamnatin soja da aka samu a ƙasar Chadi, akwai matsaloli da suka kunno kai waɗanda suka shafi tattaunawa a fannin mai. Kuma mun ga cewa ƙasashen biyu sun yi aiki wajen warware matsalolinsu ta hanyar diflomasiyya.
Très vite, en fait, les deux pays se sont mis en branle à travers leur diplomatie.
Wannan jigilar kayayyakin Chadi na bawa Kamaru damar samar da kuɗaɗen shiga mai yawa a aljihunta, lamarin da ke tabbatar da kyakkyawar alaƙa a fannin tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Bayan ma dai ga haka, Kamaru na cin moriyar kuɗi da take samu daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wacce ita ma take dogaro da tashoshin jiragen ruwan Kamaru wajen shigo da kayayyakin da take amfani da su na yau da kullum. Kuma ana isar da galibin kayayyakin ne ta hanyar mota da ke haɗe Duwala zuwa Bangi, babban birnin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. A yayin da wannan ƙasa ke fuskantar matsalar rashin tsaro, ita kuwa Kamaru ta kasance mata ƙasa da za ta iya samun daidaito da aminci a fannin kasuwanci. Wannan matsayi ya ƙara ƙarfafa tashar jirgin ruwa mai zurfi ta Kribi, wacce take iya ɗaukar manyan jiragen ruwa da kuma rage cunkoso a tashar jirgin ruwan Duwala. Lorenzo Ganazawi, masanin tattalin arziki ne kuma mai kula da ƙungiya mai zaman kanta ta Constellation International a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Quand les conflits armés ont fait en sorte que la CPC a coupé le corridor Bangui.
Bayan shekarun 2020, rikice-rikicen masu ɗauke da makamai sun haifar da tasgaro inda aka samu katsewar hanya da ke haɗa Bangi da Duwala a ƙasar Kamaru. Mutane suka fahimci cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin ko ta kwana, amma kafin shekarun na 2020 ba mu da wani zaɓi, daidai da tsarin ayyukanmu na layin dogo da muke yi an shirya su don su ratsa Kamaru. Don haka ne mutane suka fara tunanin tsarin gina tashar jiragen ruwa, musamman ma a birnin Magunga, wacce za ta ba da damar hidima tsakanin Congo guda biyu, wato Congo Brazzaville da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, don daidaita abubuwan da muke shigowa da su da kuma yiwuwar fita da su zuwa ƙasashen ƙetare. Akwai ma wani aikin haɗin gwiwa na gina hanyar da za ta haɗa Brazzaville da babban birnin Congo da Bangi da kuma N'Djamena.
Corridor 13 qui va faire Brazzaville, Bangui et N'Djamena.
Masanin na tattalin arziki yana fatan ganin cewa waɗannan hanyoyi da za su haɗe ƙasashen Congo Brazzaville da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Chadi za su taimaka wajen rage dogaro a kan Kamaru a fuskar musayar kasuwanci da jigilar kayayyaki da ake buƙata. Kamaru ne guda biyu, lamarin dogaro akan gabar tekun wata ƙasa ya bambanta sosai. Hasali ma dai, Gabon tana da tashoshin jiragen ruwa na ƙashin kanta kamar na Port Gentil da kuma Owendo, amma wannan baya hana ta ci gaba da kyautata dangantakar cinikayya tsakaninta da Kamaru. Abin sani a nan dai shine, Kamaru ta tserewa makotanta na yankin tsakiyar Afirka a fannin masana'antu da arzikin noma, lamarin da ke bata damar fitar da kayayyaki tare da sayarwa a Gabon. Kasancewa wannan ƙasa ta fi mayar da hankali ne kan mai da ma'adinan manganese da man fetur wajen samun kuɗin shiga. Saboda haka ne ake ganin cewa ba ni gishiri in ba manda ake yi tsakanin Kamaru da Gabon. Equatorial Guinea a ɓangarenta tana da arzikin mai.
Da tashar jiragen ruwa ta Malabo. Amma kusancinta da ƙasar Kamaru ya sa ta zama muhimmiyar abokiyar ciniki, musamman ma dai don shigo da kayan noma da masana'antu. Dr. Muhammadu Sani, malami a tsangayar noma da kiwo ta Jami'ar Garwa da ke arewacin Kamaru, ya bayyana irin amfanin gona da Kamaru ke samarwa Gabon da Equatorial Guinea.
To a farko dai Kamaru ana mata ɗaukan ma'ajiyar abinci na CEMAC saboda yawan yankokin noma da kuma ƙarfin samar da abinci kamar masara, shinkafa, rogo, ayaba, kifi da kuma dabbobi. Kuma a taƙaice tsakanin dai shekaru 2019 zuwa 2023, Kamaru dai ta fitar da zuwa ƙasashe na CEMAC wanda zai iya kai darajan biliyan 900 na sefa. Wayannan kayayyaki kuma suna shiga ne ƙasashe kamar Chadi, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Gabon, Equatorial Guinea da kuma Congo. Sai dai inda ake samun tashin hankali shine in an samu matsala na siyasa a Kamaru, yana kawo matsala na shigo da kaya na ƙasashe maƙwabta. Kamar rufe hanyar Douala N'Djamena da Douala Bangui na ƙara matsalar rashin abinci, musamman a ƙasashen da ba su da bakin teku, kamar Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, waɗanda suka dogara da tashar Douala na shigo da kayayyakinsu.
Duk da cewa tana taka muhimmiyar rawa a fannin tattalin arziki a yankin tsakiyar Afirka, amma Kamaru tana fuskantar ƙalubale da dama da suka shafi rashin kayayyakin more rayuwa, musamman ma dai rashin kyawun hanyoyinta. Akwai dai buƙatar gwamnatin Yawunde ta zuba kuɗi wajen kula da hanyoyin jiragen ƙasa da hanyoyin motoci don jigilar kayayyaki cikin sauƙi. Amma Abdullahi Jibrila, wanda ya ƙware a harkar buɗe ido a Kribi, ya ce akwai bambanci a tsakanin sauran tashoshin jiragen ruwa na Duwala da na sauran ƙasashen Afirka da wacce ake da ita a Kribi da ke kudancin Kamaru.
Ba taɓa samun irin wannan tashan jirgi a nan ƙasar Kamar ba, zan iya ce maka ma a duk faɗin Afirka ta Tsakiya. Saboda a tashan ne za a kawo kayayyaki na ƙasar Chadi da Afirka ta Tsakiya da maƙwabtansu. Wannan tashar manyan-manyan jiraguna ne suke zuwa. Kaga na Douala nan jiraguna sun zo can cikin ruwa suke tsayawa, ƙanana ƙananan ne suke zuwa su ɗauko kayayyaki su dawo da shi a gefe. Amma wannan shi ga ka dai da zarar ka kun yi so dai ka sauka kawai ka daga ƙasa da kanka ka shiga.